Ainihin shan wata wahala a ƙungiyar nan ba. An ɗaure mu a kurkuku kan wa'azi, ba mu zagi kowa ba, ba mu doki kowa ba. An raba mu da iyalinmu kamar yadda wasu daga cikinsu su ma suke alfaharin an tsare su. Wannan kenan. Bayani na gaba, maganar ainihin Isa Waziri da ya magana wai ana ganin ainihin darajar malami a cikin ƙungiya, shi ya sa ainihin abin da aka yi ma Malam Ismaila bai daidai ba. Wannan ma ta saba ma ka'idar musulunci, domin duk irin martabar da malami yake a kai, in ya bar abin da Allah ya ce, ya bar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kowaye shi, la ta'ata liman lam yuti illaha. Wannan shine rubuce akan constitution ɗin ƙungiyarmu. Kuma alhamdulillahi, mu kasancewar mu kusa da Malam Abubakar Gumi makaranta ce babba. Kullum abin da malam yake gaya mana, bai yafe ma wanda duk ya tsaya ya ce zai faɗa saboda shi ba. Abinda Malam Abubakar Gumi ya karantar da mu kenan. Kuma alhamdulillahi, babu wani mutum da za mu miƙe mai faɗa da shi ko mai faɗa da shi kan ainihin ya zo ya zagi Malam Abubakar Gumi, domin mun san zagi Malam Abubakar Gumi wata ainihin manufa ce daban. Mun san matsayin mutum a addinin musulunci, dan bai taba mai komai ba, musulunci yake zagi, kuma Allah ya tanaji maganin da zai yi wanda duk wanda ya taba ainihin addini. Wannan kenan. To ni abinda nake so in ba chairman shawara takaitacciya, in kuna son samun sauƙin sulhun nan, kuna so ku samu sauƙi, ba za ku ɓata lokaci ba, ga hanya biyu wanda ina tabbatarwa wallahi duk kewaye kewayen da za a yi, in an bar wannan hanya biyu wahala za a sha. Hanya ta farko, wajibi ne a yadda Malam Ismaila Idris an sauke shi akan matsayinsa. Wannan ita ce ka'ida ta farko. Mu dinnan a matsayinmu na malamai masu wa'azi a wannan kungiya Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wallahi ba za mu taɓa sake yadda Malam Ismaila ya shugabanci majalisar malamai ba. Wannan in an yadda ai gyara akan wannan, ayi Malam Ismaila ya zo ya zama mamu, a tafi da shi cikin kungiya, ya zama mai wa'azi in zai taimaka ma musulunci. Ba mu ce an kore a kungiya ba, ba mu ce an fidda shi a kwamiti ba, ba mu ce an dakatar da shi a komai ba. In ya yadda ya zo ya zama cikin sahun masu wa'azi, ya yi wa'azi kawai. In bai yadda ba, shugabancin majalisar malamai a wannan ƙungiyar ba zai sake faruwa ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu, matuƙar ana so a gano kan wannan sulhu, a zo a zauna a ba kowane ɓangare dama a lissafa abin da yake ma ƙungiyar ciwo, a ambata, a gano menene ainihin maganin. Wa'innan process guda biyu, in an yadda an bi wannan ka'ida, za a samu sauƙi. In ba a bi wannan ka'ida ba, duk hanyar da za a bi, ni na san kawai wahala za a sha. Assalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. Mai magana Sa'idu Hassan a Jingir,